Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gashi yau ma Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Ɗan Sahu TV. Kar ku manta, a duk lokacin da kuka shiga wannan channel ɗin, ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma subscribing, domin ta haka ne za su samu damar a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo muka ɗora shi, za mu sanar da ku nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan Sahu TV channel dama mun ƙirƙire shi ne ba don wani abu ba illa don mu samu jituwan kai tsakanin passengers da kuma drivers, tsakanin masu babura da kuma direbobinsu, tsakanin government security da kuma drivers na adaidaita sahu. Muna son mu tsaftace wannan sana'ar ta adaidaita sahu, saboda wannan sana'ar dattin ya yawa, dattin ya yawa, ƙalubale iri-iri ne a cikin wannan sana'ar. Wannan sana'ar ta yi ƙaurin suna sosai, ta yi ƙaurin suna ba komai komai saboda ba kula ba kwaɓa, an riga an bar sana'ar barkatai ga ta nan, har bara gurbi sun samu dama sun zo sun shiga cikin sana'ar nan suna cin karensu ba babbaka. Wanda wannan abun shi ya kawo cewa jama'a mutanen gari suna tsinewa wannan sana'ar, suna ciwa a daidaita sahu mutunci da zarafi, suna ganin cewa kamar ai ma direban adaidaita sahu kamar wani ɗan ta'adda ne mai zaman kansa, kuma jam'u ake yi. Wannan bai kamata a ce kai jam'u ba, ko ba haka ba ne ba? Idan wani ya cutar da kai, bai kamata a ce ka ce ai duka mutane ma macuta ba ne ba. In kai haka ba kai wa kanka adalci ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Don haka a inda muka tsaya last video mu shine muna yi wa fasinja bayani akan ya san irin adaidaita sahun da zai hau a duk lokacin da ya fito za shi uzurinsa. Yawwa, a yanzu ma insha Allahu za mu ɗora daga nan, za mu ci gaba. Zan dawo kanku ku mata. Gaskiya kuna da sake kuma kuna da rauni akasarin ku, saboda a lokacin da kuka fito za ku tafi unguwa, ba ruwanku da irin direban da zai ɗauke ku, mutumin kirki ne, ya shigarsa take, shigar kirki ce ko kuma a shigar banza ce, ba ku damu da shi ba. Kawai babban burin ku shine a kai ku kawai inda za ku je. Wanda wannan babban kuskure ne. Yawwa, bai kamata a ce kin tsaya a hanya kin ga mutum da gajeren wando tirikwata ko tukwata ba, kin gan shi da askin banza ba, ki tare babur ɗinsa ki hau. Idan kika yi wannan, gaskiya kin yi ganganci, kin wa rayuwarki ganganci, domin kuwa duk abin da ya faru da ke ko kuma ya same ki, to gaskiya ki fara kuka da kanki kafin ki kuka da wani, domin kuwa ke kika ja kanki, kina gani kina ji ki kawo. Yawwa, da haka ku yi ƙoƙari a duk lokacin da za ku tare a daidaita sahu, idan kuka ga cewa shigar shi ba ta kamala ba ce ba, to ina mai ba ku shawara kada ku hau. Ku ba shi haƙuri ya tafi abinsa, ba zai muku dole danna ku a daidaita sahun nan ba. Idan kuka ga adaidaita sahu da direba guda biyu a gaba, ina mai ba ku shawara kada ku hau, domin in ka hau duk abin da aka je gaba ya same ka, kai ka ja kanka, kai ka hau, kai kuka da kanka. Ina mai gaya muku wannan. Sannan kuma a duk lokacin da za ku haɗu da sahu, dan Allah dan Annabi, ku yi ƙoƙari ku san matsayin ku, direba ya san matsayinsa. Abin da nake nufi a nan shine, misali yanzu kika fito zaki je unguwa, zaki je Kurna, ₦100 kike biya, kika tare direban adaidaita sahu, "Malam, Kurna." "Hajiya, hau mu je." Kada ki hau. "Malam, zan je Kurna daidai waje kaza, ₦100 nake biya." Idan ya ga zai ɗauka ki a ₦100 ɗin, ya ce da ki hau mu je, kin fita haƙƙinsa har ga Allah. In kin je ya kai ki ɗauki ₦100 ki bashi, an gama business, ba cuta ba cutarwa a ciki. Idan ya ce ba zai ɗauke ki a ₦100 ba, misali ya ce da ki ba da 150 ko 120, sai ki nemi alfarma, "Malam, ka yi haƙuri ka rage mun, zan baka ₦100." Ganin damarsa ne ya ɗauke ki in ya ga zai iya. Idan ba zai iya ba, ki ƙyale shi ya tafi, wani zai zo. Idan shi ma ya ƙi ɗaukar ki, wani zai zo zai ɗauke ki. Ko ba haka ba ne ba? Gari da yawa maye baya cin kansa. Amma ku ba ruwanku, kawai buƙatar ku ga adaidaita sahu sabo akan titi, kawai ku tare ku hau. Ba ku damu da yanayin fasinjan yake ba, yanayin direban ya yake ba, ya shigarsa take, ya kamalarsa take, ba abin da ya dame ku a wannan. Buƙatar ku kawai shine a kai ku inda za ku je. Wannan kuma hatsari ne a rayuwarku, babban hatsari ne. Ya kamata ku dinga kiyayewa. Yawwa, idan kika ga yaro ƙarami a cikin babur adaidaita sahu yana tuƙawa, wanda shekarunsa ba su haura shekara 18 ba ko kuma 17 ba, Hajiya, ina baki shawara, dan Allah kada ki hau, kada ki hau, ki bar shi ya tafi.
Ki bari ki samu wanda ya mallaki hankalin kansa ki tare. Kuma shi ma wanda ya mallaki hankalin kansa, ki tabbatar da cewa shi kansa ta kamala ce da natsuwa da kwanciyar hankali, sai ki hau. Kar wai ki samu wai babba ya yi askin banza ga girman wando singlet ki tare ki hau. Ban baki wannan shawarar ba. Ban baki wannan shawarar ba. Kada ki hau. Domin kika yi haka, duk abin da ya same ki, ke kika cuci kanki. Ba wanda ya cuce ki. Ina mai baku wannan shawarar. Dan Allah, dan Annabi, ku kiyaye, ku kiyaye. Domin wannan ƙananan yara da ake baiwa babura, ki ga yaro ɗan shekara 15, 16 yana hawan adaidaita sahu yana tuƙawa. Rayuwarsu fa tana cikin hatsari. Yanzu idan kuka duba a yanzu, ƙananan yara suna tuƙa adaidaita sahu, shaye-shaye ya yi yawa, shaye-shaye ya yi yawa. Kaɗan abu ya faru, yaro zai sauka daga kan babur ɗinsa ya fara daddanna ma ashar. Ya fara ma wani zagi wanda ina ganin tun da aka haife ka ma baka ji wannan zagin ba, sai a bakinsa za ka ji. Ba tarbiyya, ba natsuwa, ba kamun kai. Kawai kowa abin da ya ga dama yake yi. Rayuwa ake kamar ta dabbobi. Don haka don Allah ku yi haƙuri, ku ba mu goyon baya, ku taimake mu mu yi wannan jihadi, mu yi wannan yaƙin tare da ku, saboda mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna son a duk lokacin da za ka hau adaidaita sahu, ka hau a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, shi ma direba ya ɗauke ka a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da fargaba ba. Muna son wannan sana'ar ta dawo cikin yanayi, cikin hayyacinta. Muna son wannan sana'ar ƙimata da daraja ta adaidaita sahu ta dawo inda take da farko da aka fara, ba kamar yanzu ba. Amma mu kaɗai ba za mu iya wannan aikin ba. Dole fa sai kun taimake mu, dole sai kun ba mu haɗin kai. Dole sai mun aiki ƙarfi da ƙarfe, mun haɗa hannu kafin za mu maganin wannan abubuwan da suke damun wannan sana'ar tamu ta adaidaita sahu. Yawwa, iya direbobi ba za mu iya ba. Iya fasinjoji ku kaɗai ba za ku iya ba. Dole sai mun haɗu da direbobin da fasinjojin kafin za mu yi wannan aikin. Mu kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu dinga tsince bara gurbi a cikin wannan sana'ar tamu mai albarka ta adaidaita sahu. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga tsince su. Ɗaya bayan ɗaya. Domin yanzu haka muna aikin. Kullum muna kan aikin. Idan mun ga ka shiga ba ta kamala ba, mun gan ka, za mu ma magana. Idan ka ji, fine. Idan mun sake haɗuwa da kai, in hukunci ta kama a maka hukunci, za mu ma hukunci daidai da laifin da ka aikata. Yawwa, kuna gani ma'aikata suna bakin ƙoƙarinsu. Wannan ma'aikatan Hisba suna bakin ƙoƙarinsu, Allah ya saka musu alkhairi. Suna kamawa idan sun ganka da askin banza as a driver, za su kama ka, za su yi ma aski. Idan sun ga ka sa hotunan batsa a babur ɗinka, za su tare ka, za su cire wannan hotunan su baka ka tafi. Idan sun ga ka sa gajeren wando ko wani abu, za su kama ka, za su tafi da kai. Dole sai ka samu sutura ta arziki ka sa kafin za su ƙyale ka su sake ka. Allah ya saka mutane da alkhairi. To irin wannan gyaran muke so mu dinga kawo a hankali a hankali. Amma mu kaɗai ba za mu iya ba, dole sai da taimakon ku fasinjoji, kun taimaka mana, kun ba mu goyon baya, kun ba mu haɗin kai kafin za mu iya yin wannan yaƙin tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan shine target ɗinmu, ba wai wani abu ba. A kullum muna samun ƙorafi. Na hau adaidaita sahu an zare min ƙarfe, an ƙwace min waya, an ƙwace min jaka. Na hau adaidaita sahu an je an tsaida ni a wani waje, an mun kaza, an mun kaza. Wannan abun yana ba mu haushi, yana ba mu takaici, wanda bai kamata ba. Bai kamata ba. A ce cikin sana'a wannan ka fito neman halak ɗinka, ka fito sana'a, amma ta'addanci, a dinga yin ta'addanci a ciki. Ai ba wai a fagen yaƙin ke ba. Ta'addanci iri-iri, kuma kawai a ce a zuba ido, ba tsawatarwa, ba komai, gwamnati ba ruwanta, kawai ita buƙatar ta kawai ta karɓi haraji a hannun jama'a, ta karɓi wannan, ta karɓi wannan. Ba wani doka da za a sa ta musamman za ta tsaftace wannan sana'ar a samu natsuwa da kwanciyar hankali, babu. To shi yasa mu ƙungiyoyin adaidaita sahu, unit, local government, state, muka tashi muka yi wannan yunƙurin cewa insha Allah da yardar Allah za mu tsaya mu yi aiki tuƙuru, za mu wayarwa da mutane kai saboda a samu jituwa, mu kuma samu damar yaye duk waɗannan bara gurbi da suke a cikin wannan sana'a tamu mai albarka, mu kama su mu kuma su fitar da su waje. Yawwa, idan Allah ya sa masu shiryuwa ne, Ubangiji Allah ya shirya su, su dawo mu ci gaba da mu'amala ta arziki. Ba za mu kore su ba, ba za mu hana su neman abincinsu ba. Yawwa, amma fa tabbas in ka ce ba za ka yi ladabi da biyayya akan kwalta ba, eh, za ka dinga yin mutane abin da ka ga dama, za ka fito daga gidan wando da singlet ka yi aiki, to fa ba zai yi ba.
Za ka sha ƙwayanka, ka sha wiwinka, ka fito kan titi, za ka ce za ka yi aiki ka ɗauki fasinjoji, ba zai yi ba. Za ka fito mana yaro ɗan shekara 15, 16 kai mana aiki, to ba zai yi ba. Irin wannan abu muke so. Ko kuma za ku fito ku biyu ku hau babur ku zauna kuna aiki, wannan ma doka ce, ba zai yi ba. To amma mu kaɗai ba za mu iya yin wannan abubuwan ba, dole sai da taimakon ku fasinjoji kuma mu goyon baya. Idan ba ku hawa, dole za su dole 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 za su gyara. Idan yau kuka fito ku biyu ba ku samu fasinja ba, gobe ba za ku fito ku biyu ba. Idan ka yi shiga banza ka zo 1,000 ma ta ma wahala, gobe ba za ka yi ba. Idan ka ɗauki babur, an ɗauki babur an baiwa yaro ƙarami an fita, ya je bai samu 1,000 ba ya dawo, mai babur ɗin gobe ba zai bashi ba. Kun ga dole a samu gyara a cikin wannan harkar. Amma no ba mu damu ba, kawai abin da muke buƙata kuɗi. Yanzu waɗannan yaran idan sati za su biya kuɗi, kuɗin bai haɗu ba, shine suke yunƙuri su yi mutane ta'addanci. Za a je a yi shaye-shaye, a ɗauke ka da an biyo ta hanya an ga shiru ne, ana tunanin cewa kamar da alamu za a samu wani abu a hannunka, sai a samu wani waje kawai a fakin a zare ma ƙarfe, a ƙwace ma kuɗinka, a ƙwace ma kayanka, a ƙwace ma waya, a tafi. A je a siyar a biya balance. In kuɗi ne aka karɓa a hannunka, a je a cika, a je a biya balance mai babur, saura a je a yi shaye-shaye da shi. Aikin kenan fa, abin da fa ake kenan, abin da ake kenan. Da haka dan Allah dan Annabi a daure fasinjoji, ku ba mu goyon baya, ku ba mu haɗin kai, da yadda Allah za mu samu nasara. Za mu yi maganin wannan masifar da ta taso mana a cikin wannan sana'ar ta adaidaita sahu. Insha Allah burin mu cewa wannan sana'a ta adaidaita sahu darajarta da ƙimarta ta dawo mana yadda take da, mu samu jituwa tsakanin fasinjoji da kuma direbobi da muke da. Alƙawari da amana ya zama cewa ya dawo a cikin wannan sana'ar ta adaidaita sahu. Ya zama cewa ba fargaba tsakanin direba, ba fargaba tsakanin fasinja. Inda muke yin aikinmu a can da lokacin da sana'ar adaidaita sahu take farko farkon shigowa a jihar Kano, idan ba ku manta ba. To shin ya aka yi muka yi sake har Allah ya kawo mu wannan zamani na yanzu, tsakanin fasinja da adaidaita sahu ba yadda ba amana? Tsakanin fasinja da direban adaidaita sahu ba mu'amala, babu. Fasinja yana ma kallon kai azzalumi ne, kai ɓarawo ne. Direba yana ma kallon fasinja ai azzalumi ne, ai waye ne, ai ɓarawo ne. Me haka? Me haka? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a kai zuciya nesa, a taimaka mu yi wannan aikin tare, mu gudu tare mu tsira tare. To masha Allah, ina wa ɗimbin masoyanmu godiya da kuma fatan alkhairi. Ina ganin za mu dakata a nan wurin. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora wani bidiyon da yardar Allah. Za mu kuma ɗora daga inda muka tsaya. Za mu dawo kuma kan direbobi su kansu. Yawwa, wannan mun yi bayani ne akan fasinja, bidiyo wancan bidiyo da muka ajiye da kuma wannan. Next video da za mu yi magana ne akan direba a daidaita sahu, a kansa za mu yi. Da haka ku tare mu a channel ɗinmu mai suna Ɗan Sahu TV. A duk lokacin da kuka shiga, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za mu samu damar sanar da ku nan take idan muka ɗora sabon bidiyon. Eh, muna godiya, muna godiya. Wannan aikin ba za mu iya yin sa mu kaɗai ba. Wannan yaƙin ba zai yi mu kaɗai ba. Dole fa sai kun taso kun yunƙuro kun ba mu goyon baya da haɗin kai. In dai ana son wannan sana'ar ta adaidaita sahu ta ɗaure, a ci gaba da mu'amala cikin natsuwa da kwanciyar hankali yadda ake mu'amalar adaidaita sahu a can shekarun baya, lokacin da adaidaita sahu yana farko, duk wanda ya sani ya kuma duba wannan zamanin yanzu zai girgiza kansa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya san harkar ta taɓarɓare sakamakon ba tsawatarwa, ba kula, ba kona kula, babu. To yanzu mun yunƙuro, mun yunƙuro, muna son mu kawo gyara da yardar Allah, kuma kullum muna addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu ya kuma dafa mana mu samu nasara da ci gaba, mu samu cikar burinmu cewa an samu natsuwa da kwanciyar hankali, kowa hankalinsa a kwance. Da haka ku taimaka mana fasinjoji, dan Allah dan Annabi ku kiyaye wannan. Idan kuma ka hau babur aka cutar da kai, in ka san cewa ka ga lambar Karota ko kuma ka ga plate number ɗin shi, musamman lambar Karota ka ɗauka, dan Allah dan Annabi ka yi ƙoƙari ka je ko unit ko local government ko kuma state, Ka je ka kai wannan lambar tasa. Insha Allah, da yardar Allah, za a nemo shi a duk inda yake. In dai babur ɗin nan yana hawan wannan titi na jihar Kano, to za mu nemo shi a duk inda yake, za mu zaƙulo shi, zai fito, kuma za mu ƙwato ma haƙƙinka. Za mu mai hukunci daidai da laifin da aikata da alfarma Annabi. Ina gaya muku wannan. Da haka wannan ma wani tagin ne zan baku. A duk lokacin da za ka hau adaidaita sahu, ka yi ƙoƙari ka karanci Karota namba ɗinsa kafin ka hau. Ka karanci Karota namba ɗinsa kafin ka hau, in case of ko ba ka bane ba. Saboda mugu zai iya shiga ta kamala ya ɗauki kai je cutar da kai. Kuma yana faruwa. Wannan rayuwar fa ta zama abin tsoro. Ko ba ka bane ba, ba dabbobi ake kiwo ba, su mutane ake kiwo. Da haka dole ne mu kiyaye. Dole ne mu kiyaye kafin Allah shi ma ya kiyaye mu. Allah ya ce mu tashi tsaye ya taimake mu. Da haka dole ne mu miki. Ina ba ku wannan shawara dan Allah dan Annabi. Yauwa, sannan kuma ka san irin direban da za ka hau. Ka san irin direban da za ka hau. Kar ka hau anyhow driver. Kar ka hau. It's a very risk. You guys have to be very careful. Please and please. I'm begging you guys. Na gode sosai. Na gode, muna muku godiya. Muna kuma ku a fatan alkhairi. Kar ku manta, Ɗan Sahu TV taku ce. A duk lokacin da kuka shiga, danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Insha Allah in muka ɗora sabon bidiyo nan take za mu sanar da ku da yardar Allah. Idan muka dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Za mu kuma drivers ɗinmu su za mu jan kunne su, za mu wayar musu da kai da alfarma Annabi. Mun gode sosai. Mun gode.